Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shine addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 5 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 1 miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih. Wannan shine darasinmu na 203 a cikin wannan littafi, inda za mu yi karatu a cikin hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Yace an Anas ibn Malik radiyallahu anhu أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة، ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما، فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله. Daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu yake cewa wasu mutane guda biyu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kharaja min indin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sun fita daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin muzlima, a wani dare mai duhu, wa ma'ahuma mithlul misbahaini, tare da su akwai wasu abubuwa kwatankwacin fitilu guda biyu, yudhi'ani baina aidihima, suna haske a gabansu. Falamma iftaraqa, yayin da suka zo rabuwa, sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, sai ya zanto tare da kowane ɗaya daga cikinsu akwai guda ɗaya na wannan haske, hatta ata ahlahu, har ya zo ga iyalansa. Wani hadisi, kamar yadda kuka gani, Imam Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabus Salah, babun, amma bai faɗi sunan babin ba, bai yi masa matashiya ba. Hakanan ya kawo shi cikin Kitabul Manaqib a gurare biyu, ya kawo shi a Kitabul Manaqib, sannan ya kawo shi a Kitabu Manaqib al-Ansar. Imam Ahmad ya rawaito shi a wurare guda uku cikin littafinsa Al-Musnad. Hakanan Abd ibn Humayd shi ma a cikin littafinsa Al-Musnad. Hakanan Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra. Al-Marwazi ya fitar da shi a cikin littafinsa Qiyamul Layl. Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih. Al-Baihaqi a littafinsa Dalailun Nubuwah. Hakanan Al-Baghawi ya fitar da shi a cikin littafinsa Sharh Sunnah, da sauran malaman hadisi da dama sun rawaci wannan hadisi. Wannan hadisi, kamar da kuka gani, Anas dan Malik shi ke ba da labarin, ya ce anna rajulaini, wasu mutane guda biyu, Min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane guda biyu, ambatan sunansu ko sunayensu ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim. A ruwayar Sahihu Muslim ya zo cewa waɗannan mutane guda biyu su ne Abbad ibn Bishr da kuma Usaid ibn Hudayr. Abbad ibn Bishr da Usaid ibn Hudayr, waɗannan su ne mutanen nan guda biyu. Wane ne Usaid ibn al-Hudayr ko ibn Hudayr? Akan faɗi sunan mahaifinsa da alif da lam, al-Hudayr, akan kuma ce Hudayr ba tare da alif da lam ba. Usaid ibn Hudayr ibn Simak ibn Atik ibn Nafi ibn Imri al-Qaisi ibn Zaid ibn Abdul Ashhal. Ya fito daga gidan Banu Abdul Ashhali, daga cikin kabilar Al-Aus, cikin mutanen Madina Al-Ansar. Saboda haka Usaid ibn al-Hudayr Ashhali ne, Al-Ausi ne, sannan Al-Ansari. Yana ɗaya daga cikin annuqaba, wakilai guda 12 da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa wa mutanen Madina lokacin da aka yi Bai'atul Aqabati Thaniya. Lokacin da aka yi Bai'atul Aqabati Thaniya, a wannan dare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wa mutanen Madina wakilai 12, wanda su ne a matsayin wakilansa a cikin ƙabilu guda biyu ɗin nan na Al'ausu da Khazraj. To wani Usaid ibn al-Hudayr yana ɗaya daga cikinsu. Bai samu ya halartar yaƙin Badar ba, saboda lokacin da aka fita yaƙin Badar, da yawa daga cikin sahabbai ba su samu fita ba, saboda ba an fita ba ne da niyyar yaƙi. Yaƙin zuwa yayi aka yi kicibis da shi. Saboda haka da dama daga cikin sahabbai da sun san cewa wannan fita fita ce ta yaƙi, to da an fita da su. To sai zanto waɗanda suka samu fita ɗin kaɗan ne. To wana daga cikin waɗanda ba su samu fita ba, don haka bai halarci yaƙin Badar ba. Babansa Al-Hudayr ibn Simak yana ɗaya daga cikin manyan shugabanni na ƙabilar Aus tun a zamanin jahiliya kafin musulunci ya zo musu. Akan ce da shi Hudairul Kata'ibi, ana masa laƙabi da Hudairul Kata'ibi. Kusan lokacin da aka yi yaƙin Bu'ath, wani yaƙi ne da aka fafata tsakanin ƙabilun nan guda biyu, Al-Aus wal Khazraj, kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaƙin da ake kiran shi Yawmu Bu'ath. To shi mahaifin Usaid, wato Al-Hudayr ibn Simak, shine yake shugabantar ƙabilar Aus a fagen wannan yaƙin. A wannan fafatawar shi aka kashe shi. Saboda haka bai halarci lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba Madina. Saboda haka an kashe shi a wannan lokaci kafin hijira da shekara 6, kafin Annabi ya yi hijira zuwa Madina da shekara 6. Kuma mahaifin nan nasa ana lissafta shi da ɗaya daga cikin masu hankali, masu faɗa a ji a cikin ƙabilar Al'aus. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa hijira shi da sahabbansa zuwa Madina, ya haɗa wato abotaka tsakanin mutanen almuhajirin da al'ansar, mutanen Makka masu hijira da mutanen al'ansar masu karɓar baƙi a Madina. Ya haɗa kowanne ya ce, to wane kai ga abokinka wane ne, wane ɗan uwanka wane ne, to kai zaka kula da shi kuma kai zaka ba shi tallafi gwargwadon ikonka. To shi a wannan lokacin, kamar yadda Muhammad ibn Sa'ad a cikin littafin At-Tabaqat yake faɗa, shi Usaid ibn Hudayr an haɗa shi da Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha a bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da ruwayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana daga cikin waɗanda suka yi ruwaya daga shi Usaid ibn Hudayr, hakanan Ka'ab ibn Malik, hakanan cikin tabi'ai akwai ruwayar Abdurrahman ibn Abi Laila, tabi'i ne amma bai riski Usaid ibn Hudayr ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafin Minhajus Sunnah a cikin mujalladi na 8 shafi na 580 yana cewa Wa qad urifa annahu wa ibn ammihi Usayd ibn Hudayr kana min a'zami ansari Abi Bakr wa ibnatihi ala al-ifki. Yana magana akan Sa'ad ibn Mu'adh, sai Ibn Taymiyyah yake cewa kuma hakika an san shi Sa'ad ibn Mu'adh da ɗan baffansa Usayd ibn Hudayr, an san su suna ɗaya daga cikin manya-manyan masu wato goyon bayan Sayyidina Abubakar da ‘'yarsa Nana Aisha lokacin da aka yi mata ƙage, lokacin da munafukai suka yi mata ƙage. To yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya wajen ba ta gudunmawa da ba ta kariya, da shi da ɗan uwansa wanda suke ‘'ya'yan baffanni, wato Sa'ad ibn Mu'adh. Ibn Taymiyyah anan yana ishara zuwa ga abin da ya zo a cikin sahihaini, a cikin littafin Bukhari da Muslim, hadithin Aisha da take ba da labarin lokacin da munafukai suka yi mata ƙagen wato zina. A wannan lokacin al'amura suka yi tsauri ƙwarai da gaske, damuwa ta cika garin Madina tun daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har gidan Sayyidina Abubakar da sauran gidajen sahabbai. Kowa ya shiga cikin damuwa da tararrabi da tashin hankali. A wannan lokaci kuma munafukai suka samu abun faɗa, suka yi ta yama ɗiɗi da zancen, suna ta ƙara masa gishiri. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi wata rana a masallacinsa ya hau mimbari, saboda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine tawalla kibrahu, shi ya ɗauki wato ke jan ragamar wannan yaɗa ƙarerayin. To ya cika garin Madina da maganganu miyagu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan mimbari ya ce, wane ne zai yanke min hanzari daga wannan mutum Abdullahi ɗan Ubay ibn Salul? Ce, man ya'zuruni min rajulin balagani azahu fi ahli, waye zai yankin hanzari game da wannan mutumin da cutarsa ta kai matuƙa gare ni da iyalaina? To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida ga iyalansa ya ce, fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, ba abinda na sani dangane da iyalaina sai alkhairi. Walaqad dhakaru rajulan ma alimtu fihi illa khairan, kuma sun ɗauko magana sun liƙa ta ga wani mutum, yana nufin Safwan ibn al-Mu'attal, mutumin da ni ban san komai dangane da shi ba sai alkhairi. Wa ma yadkhulu ala ahli illa ma'i, bai taɓa shigowa gidana ba sai tare da ni, amma gashi sun liƙa masa wannan sharri. To sai Sa'ad ibn Mu'adh, sayyidul Aus, ɗaya daga cikin shugabannin al-Aus wanda ya fito daga gidan Banu Abdul Ashhal, sai ya miƙe tsaye ya ce, ya Rasulallah, ana wallahi a'ziruka min, ya Rasulallah, zan yanke hanzarin ni a banni da shi. In kana min al-Aus darabna unuqahu, in daga cikin mu Ausu yake shi wannan mutum, kowane ne shi, to za mu sare kansa. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, in kuma daga ƴan uwanmu ne kabilar Khazraj, amartana fa fa'alna fihi amraka, to kawai ka ba mu umarni mu kuma mu aiwatar da umarninka. To lokacin da ya faɗi wannan magana, ya faɗi kabilar al-Khazraj, kun san kabilu ne waɗanda ba ga miciji kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zuwansa Allah subhanahu wataala ya haɗa tsakaninsu, fa allafa baina qulubi. To wannan maganar da yayi sai ta motsa Sa'ad ibn Ubada, wanda shi kuma ɗaya daga cikin shugabannin kabilar al-Khazraj ne, yana gurin a zaune, ya ji Sa'ad ibn Mu'az yana cewa idan daga ɗaya kabilan ne ‘'yan uwanmu Khazraj, ka ba mu umarni mu kuma za mu zartar da umarninka. Sai Sa'ad ibn Mu'az ya tashi yake cewa, shi mai ruwaya Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce take ruwayar hadisin, take cewa Sa'ad ibn Ubada mutum ne na ƙwarai, mutum ne na ƙwarai, sai dai a wannan lokacin kishin kabilarsa ya fizge shi, sauraka wannan kishin kabilar da hankaɗo shi, sai yake cewa Mu'az bin, sai yake cewa Sa'ad ibn Mu'az, kadhabta la'amrullah la taqtuluhu, Ƙarya kake, na rantse da Allah baka isa ka kashe shi ba. Wato in daga cikinmu yake, ƙaryarka ka ce za ka kashe shi. Wala taqdiru ala zalika, baka isa ma kai hakan ba. Wato yana ganin cewa in har daga cikinsu yake, to dan me su ba za a bar su su kashe kayansu ba? Za a ɗauko abokan gabarsu a da kuma a ce su za su zo su yanke hukunci a kansa. Wannan shine abin da ya bata masa rai. To da ya faɗi haka, sai Usaid ibn Hudayr, shi wannan da muke magana a kansa, shi kuma kamar yadda muka faɗa ɗan baffan Sa'ad ibn Mu'az ne, ‘'ya'yan baffanni suke. Sai ya tashi yake cewa Sa'ad ibn Ubada: "Kadhabta, la'amrullah, kai ma ƙarya kake, lanaqtulannahu, wallahi sai mun kashe shi. Fa innaka munafiqun tujadilu 'anil munafiqina, kai dai munafiki ne kawai, kana so ka kare munafikai ne, kana so ka bawa munafikai kariya." Idan rai ya ɓaci, komai ma za a faɗa. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne, ba mala'iku ba ne. Saboda haka a ɗabi'a irin ta mutane tana tare da su, sai dai su walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Duk abin da suka yi na kuskure ba sa dogewa a kansa kuma a ci gaba da tafiya, a yi ta ƙoƙarin jawo hankalin mutum ya ƙi dawowa. Su idan sun yi kuskure, wannan fizgar ta shaidan ta fizge su, suna tunawa ko aka tunatar da su, to za su dawo kuma su daidaita. Saboda haka Aisha take ta fatasawar al-Hayyani al-Aus wal Khazraj, sai waɗannan ƙabilu biyu dukkan suka yunƙuro, kowa ya taso, hatta hammu an yaqtatilu, kamar sa kubri da faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari, falam yazal yukhaffiduhum, yayi ta tausassu, yayi ta tausassu, hatta sakatu, har kowa ya shiru. To shine daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar maganar, ba sake daga ta ba. To wannan daga cikin siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa baya taɓa ma munafikan. Saboda haka ga dai shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an san shi ne farkon wanda ya fara kitsa wannan maganar, shi ya fara ɗauko maganar ya faɗe ta, shi ke na ‘'yan uwansa munafukai suka zara suka ci gaba da yaɗa ta, ta cika gari, ta cika Madina. To kullum kuma abin yana ta ƙaruwa, har aka fara samun wasu daga cikin masu imani wanda ba munafukan ba, su ma suka fara gaskata maganar. Saboda ita ƙarya lokacin da ake ta yawan faɗarta, ake ta maimaita ta, to ƙarshe sai kaga tana nema ta zama ma gaskiya. Abu nawa ne a da muke cewa ƙarya ne, ƙarya ne, amma saboda yau maimaita shi yau da gobe, yau da gobe, mun zo muna kamar mun yarda da abin ba. Saboda haka nanata abin da yake ta yi da shi da yaransa ta sa har wasu daga cikin mu'minai ma suka fara karɓar magana, su ma suna yaɗa ta. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi yunƙurin cewa shi ko wannan mutum waye zai yanke hanzarin mu daga kansa. Saboda haka anan Usaid ibn Hudayr ya fito ya goyi bayan ɗan uwansa Sa'ad ibn Mu'adh domin bawa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha kariya. Haka nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka yawmal fathi, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine yake shugabantar tawagar almuhajiruna, mutanen da suka yi hijira, mutanen Makka suna daman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Usaid ibn Hudayr shi kuma shi yake jagorancin tawagar al'ansar gaba ɗaya, suna hagun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da wannan runduna cikin garin Makka. Kuma a lokacin yaƙin Uhudu, tutar ƙabilar Aus, kowace ƙabila takan riƙe tutarta, akan ba da tutarta ga wani shugaba daga cikin shugabanninta ya riƙe. To a lokacin yaƙin Uhudu shi Usaid ibn Hudayr hal ila shi ke riƙe da tutar ƙabilar Aus. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ambata cewa a yaƙin Uhud, bayan an samu wannan cima baya, musulmi sun fara shiga wani hali, ana gudu saboda kafirai sun juyo. To yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tabbata tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su je ko ina ba. An ce an masa raunuka a jikinsa sun kai wajen guri bakwai na sara da suka da aka yi masa domin tsayawa ya ga ya kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana tuna hadisin taimama lokacin da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha an tsaya an yi rirrimi a wani guri.